بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 20. Ala kulli halin, manufa shine a haska mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labaru ingantattu ta yadda ake sarrafa dukiyarsu da kuma da ake mulkarsu a ƙarƙashin gwamnati mai ikirarin ta zo ne ta faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci da ihsani da tausayi da rangwame da kuma gaskiya. A cikin wannan fitowa za ku ji yadda aka riƙa amfani da kuɗi wanda kuɗi ne na tsaro, kuɗi ne na security, aka riƙa amfani da su ta hanyoyi wanda ba abin da ya haɗa su da security. Ranar 2 ga watan 2, shekara ta 2018, sakataren gwamnati Malam Mustapha Inuwa ya ruwaito kasida wadda ya sanya ma hannu mai reference number security.258/temporary/1/54, wadda ya buƙaci a bashi zunzurutun kuɗi miliyan 265, wadda zai amfani da su wajen yin rally na siyasa da kuma wani operation ƙaramin goro da kuma baiwa bataliya ta 35. Daga cikin kuɗin rally ɗin nan an cire miliyan 5 da dubu 500 don a yi hidimar kai mai girma gwamna na da, Barista Ibrahim Shema, wajen zaman shi na kotu. A wannan lokaci an kashe miliyan 5 da dubu 500. Babu inda kai gwamna ƙara ke da alaƙa da magana ta kuɗin security. In wannan bai yi ba, to ranar 17 ga watan 2, shekara ta 2017, Malam Mustapha Inuwa ya ƙara rubuta kasida mai reference number security 270 temporary slash 2, yana jawo hankalin gwamna, yana jawo hankalin mai girma gwamna cewa lallai za a sake gurfanar da tsohon gwamna a gaban kuliya, High Court number 3, kuma yana buƙata a bashi miliyan 28 da dubu 745. Wancan fa cewa aka yi miliyan 5 da dubu 500, abin ya sake komawa yanzu ya kuma miliyan 28 rana ɗaya. Zaman nan bai wuce awa ɗaya ba, amma yana buƙata a bashi miliyan 28 da dubu 749. Kuma mai girma gwamna ya ba da izini, ya ba da approval, kuma akwai release ranar 24 ga wata aka ba da release ɗin nan, aka ba da wa'annan kuɗi. Sannan ranar 3 ga watan 4, shekara 2017, ya ƙara ruwaito ƙasida, internal memo mai lamba SEC 86/T.3/354, inda yake cewa in Allah ya kai mu ranar 28 ga wata za a ƙara gurfanar da mai girma gwamna, tsohon gwamna Ibrahim Shema, a gaban kuliya. Shi ma yana buƙata a bashi miliyan 30. An ba da approval, an ba shi miliyan 30. Sannan ranar 20 ga watan 10 ya ruwaito kasida mai lamba 86 volume 4/155, inda yake gaya ma gwamna cewa ranar 23 ga watan Oktoba, shekara ta 2017, za a gabatar da mai girma gwamna Malam Ibrahim, Barista Ibrahim Shema, a gaban kuliya, kuma har ma an gabatar da shi, kuma ya riga ya kashe kuɗin nan. Yana son gwamna ya maida mashi kuɗin shi da ya kashe miliyan 54 wajen gabatar da gwamna Shema.
Mai girma gwamna ya bada, ya ce a yi mashi refunding kuɗin da ya kashe miliyan 54 wajen gabatar da gwamna Ibrahim Shema a kotu, zama da bai wuce awa ɗaya ba an kashe miliyan 54. Ranar 8 ga watan 5 shekara ta 2018 ya ƙara rubuta mai girma gwamna cewa case ɗin Ibrahim Shema na maganan Shuwafi wanda aka yi shi ran Litinin 23 ga wata da kuma Talata 24 ga watan April 2018, an yi shi an gama, kuma ya ranta kuɗi miliyan 8, yana buƙatar mai girma gwamna ya maida mai kuɗinsa daga cikin kuɗin security. Mai girma gwamna ya ba da approval, an maida kuɗi miliyan 8. Ranar 19 ga watan 2 shekara ta 2018 ya ƙara rubuta cewa lalle akwai shari'a wadda za a yi, wadda ma aka riga aka yi 13 ga watan Fabrairu game da kai gwamna Shema kotu ran 13 ga watan Fabrairu, kuma ya riga ya kashe kuɗinsa miliyan 5,500,000, yana buƙatar mai girma gwamna ya bashi izini ya mai da kuɗinsa. Aka ce an maida mai, ya ba da approval a maida mai kuɗinsa da ya kashe miliyan 5,500,000. A cikin ita wannan kasida dai ta 19 kuma ga watan 2, sai ya ce yana so a ba shi kuɗin zaɓe na Mashi Dutse Federal Constituency miliyan 7. Kar ku manta, irin wannan zaɓen fa ne a baya can aka ɗauki kuɗi miliyan 168 aka kashe. Ya kuma sake dawowa wani zaɓen ya ce miliyan 7 ta ishe shi, kuma an ba shi wannan miliyan 7. Sannan a cikin wannan tafiya ya ce yana son a ba shi miliyan 31, shugaban ƙasa zai zo Katsina. An ɗauki miliyan 31 an ba shi na zuwan shugaban ƙasa, dukkansu a cikin kuɗin security escrow account. Abin tambaya na 'yan uwa shine, ku bai da kuɗin nan ke canji. Wata rana miliyan 28,749 a kai Shema ƙara, ta kuma canza ta koma miliyan 30, kuɗi suka koma miliyan 54, suka koma miliyan 8, suka koma miliyan 5. Jama'a, ko hankali ba ya ɗauka wannan abu. Kai mutum ƙara kawai kotu kwana ɗaya ka anshi miliyan 28, kwana ɗaya ka anshi miliyan 30, kwana ɗaya ka anshi miliyan 54, kwana ɗaya ka anshi miliyan 8, kwana ɗaya ka anshi miliyan 5, kwana ɗaya ka anshi miliyan 7. Akwai renin hankali a cikin yadda ake ansa kuɗin nan. Kuɗin nan fa gaba ɗayansu daga cikin kuɗin security ne, kuma wa'annan bukatoci na shi kaɗan ne daga cikin abin da ke hannuna. Idan ka diba ma'aikatar shari'a, kuɗin da aka karɓa daga ma'aikatar shari'a saboda ƙarar da aka kai gwamna, wa'anda aka ba lauyoyi, ba miliyan 10 ba ne ba, ba miliyan 100 ba ne ba, ba miliyan 500 ba ne ba, ba miliyan 800 ba ne ba. Ina nan ina ƙididdiga dukkan ƙasidu, zan kawo maku adadin abin da aka ba lauyoyi wanda suka kare Shema daga cikin gwamnati, daga cikin kuɗin gwamnati. Sannan zan kawo maku ƙididdigar kuɗin da ake ba duk wanda ya je ba da shaida a kotu. Akwai memo, akwai kuɗin da ake ba duk wanda ke shaida, akwai kuma kuɗaɗen da ake ba shi kanshi kwamishinan shari'a, ana ce masa special interest. Duk lokacin za a kai gwamna ƙara, lokacin da gwamna zai gurfana gaban shari'a a ci gaba da shari'arsa, akwai kuɗi na musamman da ake bai wa kwamishinan shari'a wanda ake mishi special interest na kai gwamna Shema ƙara. Wannan kuɗi dai kuɗi ne na shari'a, ba abin da ya haɗa su da kuɗin security. Kuma kuɗin nan daga cikin escrow security account ake ɗaukar su, kuma kuɗin nan ba su da alaƙa da kare rayuwar mutane da dukiyarsu. Lalle akwai abin da ke faruwa. Babu wata ƙasida da sakataren gwamnati ya kai mai girma gwamna wadda mai girma gwamna yayana bai sa hannu ya bashi izini ba. Kuma babu wata kasida wadda aka samu hannu wadda ba a ba da release ɗinta ba. Kuma babu wata kasida wadda sakataren gwamnati bai anshi kuɗinta ba.
Wannan shi ya ƙara tabbatar da cewa ina nan akan bakana. Babban matsalar Katsinawa shine Mustapha Inuwa da yaransu wanda suke ko'ina a cikin cibiyar gwamnati, suna ɓanna, suna wadaƙa da dukiyar mutane, suna yaudarar mutane, suna cin amana. Shine babban matsalar ka, yayana mai girma gwamna. In wani bai gaya maka ba ko an kasa gaya maka, ni akwai amana tsakanina da kai in gaya ma gaskiya. Dattawan Katsina, samarin Katsina, 'yan kasuwar Katsina, 'yan kwangilar jihar Katsina, 'yan siyasar Katsina, siyasar cikin gida ta APC, ka tuntuɓe su, ka tambaye su, su gaya maka tsakaninka da Allah wane ne matsalarka. Matsalarka shine sakataren gwamnatinka. Ko dai ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda, ko kuma ka riƙe ƙwallon mangwaro bacci ya gagare ka, mutuncin ka ya zube, martaba ka ta zube. In ka gama wannan mulkin, shiga mutane ya gagare ka. Yayana, zaɓi ya rige mai shiga rijiya, ko ya shiga da ka ko ya shiga da ƙahuwa. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan aziza.
Katsinawan Dikko. Katsina.